Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake saduwa da mu a cikin tashar nan tamu ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. A Bari Ya Huce kashi na 19. Cikin kuka ta ce, "Yanzu Anti Dina, ni da ku shikenan, ni da Little Mere shikenan, sannan ba zan koma makaranta ba." Dina ta ce, "Idan na ce za ki koma makaranta ko ba za ki koma ba, na yi ƙarya, saboda a halin yanzu ba mu da iko da ke sai abin da mijinki ya hukunta a gare ki. Yara kuwa na yi miki alƙawarin da zarar sun samu hutu zan kawo miki su. Ki kwantar da hankalinki, ki zauna da mijinki. Amir is a nice person." Sabata murmushi ta ce, "Sai ma kin zauna da shi for a little while." Dina ta ce, "To kin ji ba, kannan shi ma sun shaida." Wadda ta hau ruri ta yi murmushi, "Ni ma nawa tsohon angon kira na yake yi in mishi tausar gajiyar da kuka jajiba masa aurenki ya sanya shi. Don haka amarya, sai in ce asuba ta gari." Tana ji tana gani Dina ta fice. Ji take yi kamar ta ɗora hannuwa a ta ce, "Wayyo Allah na!" Ko ta samu sa'ida. Ya rage daga ita sai su Amina, don su Hafsat kannan Dina duk sun tafi tun ɗazu. Nabila dama bata taho Abuja ba, daga Gaya suka nufi gida ita da Ismail. Suna so ta yarda su yi hira, amma amaryar ta ta ki sakin jikinta. Ganin abin take kamar a mafarki. Wayo ita ce a gidan wani mijin da mijin ba mijinta ba Uncle Junaid ba. Ta saurin yin istighfari da wannan mummunan tunanin, ta amince, ta yarda da kaddara. Ta amince haka Allah ya rubuta musu dukkaninsu. Za ta koya wa zuciyarta juriya da karɓar rayuwa a duk yadda ta zo mata. Hajiya ta yi kiran wayar Amina, ta ce duk abin da suke yi su bari su taho gida. Haka dare yayi, dukkansu suka miƙe suna yi mata sai da safe. Hajiya na kiran su ta riƙe mayafinsa ba tana kuka sosai har ta karya wa ba zuciya. Ta ce su tafi, za ta taho. Ta koma ta zauna ta ce, "Haba antinmu, yaya kike so kike abu kamar karamar yarinya ne? Amare yanzu ba sa kuka, sakin jiki suke a sha soyayya. Kuma ni kin ga idan ban tafi ba zan yi laifi wurin hajiyar mu. Don haka ki yi haƙuri na tafi, na yi miki alƙawarin gobe da safe zan dawo idan Allah ya kai mu." Haka ta kallallame ta da daɗin baki ta samu ta gudu. Ya rage sai Mero kaɗai cikin katafaren gidanta, daga ita sai halinta. Ji take kamar ana kawo ta an kawo ta kabarinta ne. Don haka ta ce bari kawai ta yi ibada ko ta samu sanyin zuciyarta. Ta miƙe a hankali ba tare da ta ajiye naɗin lafayar da ke jikinta ba, ta nufi ƙofar da jikinta ya bata ban ɗaki ne. Ba don ta saba da ire-iren waɗannan wuraren ba, da haƙiƙa ta tsaya ƙawanci. Komai na ban ɗakin wanda ya kasance jacuzzi ne, kalar ruwan hoda ne, wato pink, kamar yadda ma keken bedroom ɗin shi ma ruwan hodar ne da ratsin fari. Ta ɗauro cikakkiyar alwala ta fito ba tare da ta tsaya neman da duma ba. Ta nemi wani gefe a can wani sakorido na ɗakin ta tada iƙama. Sallolin neman biyan buƙatar duniya da na lahira da neman dacewa a rayuwar aurenta ne take yi. Cikin sujadarta tana mai yi wa babanta da innata addu'ar samun rahama da gafarar Ubangiji. Cikin tahiyarta ta ji alamun ana taɓa ƙofa. Kafin cikin natsuwa ta ji an murɗe ƙofar an shigo. Angon ya bayyana a ɗakin cikin fararen kayan barci. Daidai lokacin da ta yi sallah, ta miƙe ta ƙara ta da sallah. Ya ajiye kwali da tambulan ɗin da ke hannun shi, shi ma ya shiga ya ɗauro alwala ya cin mata, suka ci gaba da sallar tare. Agogon bango ya buga ƙarfe 2 daidai na sulusin dare, lokacin da kowanne mai rai yake neman hutu, amma ga waɗannan ma'auratan abin ba haka yake ba. Sun faɗa wata duniyar tunani ta daban, ba wannan ne tamun wadda muke ciki ba. Abin nufi, kowanne da tunanin da ke cikin ran shi. Ba auren sha'awa yayi ba, auren so da ƙauna yayi. Don haka babu sha'awar mai ko yaya a tare da shi. Ya ɗauko kwalin fresh milk na madarar Olden Burger da ya shigo da shi, ya tsiyaya a kofin ya miƙa mata ba tare da ta tashi daga inda ta yi sallar ba. Ta miƙa hannu ta amsa. Ya sauko daga gefen gadon ya yi zaman raƙuma a gabanta. Ya ɗauki dukkan hannuwanta ya riƙe cikin nashi. Wannan ya haifar da tashin tsigogin jikinta dukka a lokaci guda. Ta samu kanta cikin matsananciyar sha'awar mijinta, wanda sassanyen ƙamshinsa na turaren Miyaki ke ƙara dagula mata al'amura. Dama yaya lafiyar kura balle an tsokane ta, amma gashi Amirin abin ba haka ba ne. Zuciyar shi ta kasa amincewa mai rana son shi. A ganin shi Habibu ne ya takura ta aure shi, don haka akan me zai sallama mata soyayyar shi? Yana son ya koyar da ta son shi da ƙaunar shi, ba wai sha'awar shi ba, kamar yadda ya karanto ƙarara cikin fararen ƙwayar idanunta ba. Haka suka yi ta zama dungurgur bisa kafet har aka yi kiran sallah a salatu. Kowanne na ji da miskilanci, a rasa wanda zai fara keta billansa ya kwantar da kai ga ɗan uwansa. Ya rausar da kai ya ce, "Mu je mu sake alwala." Ba musu ta miƙe, domin dama ta tsawwalawa da wannan zaman na babu gaira babu dalili. Don haka ko da suka idar da sallar, mai gefen gado ta koma ta takure, shi kuma ya ja filo ya jefa bisa kilishi ya kwanta.
Ta leƙa ta hango idon shi a rufe, ta ɗauka barci ne ya ɗauke shi. Da haka ta miƙe ta warware lafayarta yadda za ta ji daɗin yin barci. Ta daɗe a gado ta ja bargo ta rufa. Wani irin fitinannen barci na fusgarta. Hakan ya sa ba da daɗewa ba sarkin ɓarayin ya yi awon gaba da ita. Mai raba ita ta farka ba sai wajejen ƙarfe 10 na safe. Shi ma ɗin sakamakon feshin ruwan da ta ji akan fuskar ta ne. Ta juya a hankali sai da feshin ruwan yake. Amir ne yake taje sumar shi. Ya yi shiri cikin baƙaƙen suit masu ban sha'awa. Ta zuba mashi ido ƙwar kamar mayya. Har yawon bakinta na tsinkewa sakamakon wata matsananciyar sha'awar shi da ta ƙara saukar mata. Wannan mutum kamar Romeo yake, kamar an ce da shi juya. Ya juyo suka ido huɗu da ita. Ya ɗaure fuska sosai ya ce, lafiya ke kallo na? Ko na yi miki kama da tsohon saurayinki ne? Haka kawai yarinya kin zama kurma? In dai ni ne to mu zuba shege ka fasa. Ya kuta ya sake cewa, Halandina ko gari da mutane bata koya miki ba. Ta ɗauke kai bata ba shi amsa ba. Sannan ya yunkura ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka tare da wanke baki ta fito. Yana tsaye jikin sif ɗinta yana amsa waya. Ga dukkan alamu da hari take wayar. Wani kululin baƙin ciki ya taso ya tokare ta. Ta yi saurin komawa ban ɗakin don ta ɗauka ya fita ta ajiye towel ɗinta. Ta mai da kayan jikinta. Ta sake fitowa wannan karan ya gama wayar yana sanya ta a cikin aljihun wandon shi ne. Ya bi ta da wani irin kallon ƙasa-ƙasa. Ya girgiza kai ya fita yana cewa, abinci za mu ci ko yau ma ba za a ci da ni ba. Ko ta tafasa bata ce masa ba don ta lura neman baki yake yi da ita. Ta shirya cikin shadda orange, babbar riga Senegalese. Bata yi kwalliya ranka kau ba, don haka kullum fatar ta take ɗanya shar fresh, ba ƙanƙanuwar yunwa take ji ba. Don haka ta nufo falon ta cin mashi a dining area na falon. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kanshi, zuciyar shi na bugawa, wannan yarinya kamar Juliet take. Ta ja kujera mai fuskantar ta ta zauna, sannan ta fara buɗe ma'adanan abincin. Sinasir ne da waina, sai haɗaɗɗiyar miyar agushi wadda ta ji naman rago. A gefe farfesun hanta ne da ƙoda, sai shawarma da snacks dangin su meat pie, samosa, spring da sauransu. Cikin sassanyar murya ta ce, "Can I serve you?" Hakika ya ji wannan muryar har cikin ƙoƙarinsa. Bai iya ya amsa ba illa kai da ya gyaɗa mata. Da haka ta fara da haɗa mashi ruwan Lipton mai zafi da ganyen Hemorrhoid tea, sannan ta zuba mashi sinasir ɗin da farfesun a faranti daban-daban. Ya yi mata wani sassanyen kallo ba tare da ta sani ba, sannan ya soma ci. Ta haɗa Lipton ta sha, amma ta yi ta yi ta ci abinci a gabansa ta kasa. Ta miƙe ta ce, zan shiga wajen Hajiya. Ya ce, a'a, sai kin ci abinci na gani tukunna. Ta koma ta zauna ta ɗauki sinasir guda ɗaya ta sanya a faranti ta soma ci cike da kunya. Ya tura mata farfesun gaban shi ya ce, cinye shi. Ba musu ta karɓa don ba za ta iya yin jayayya da shi ba. Sai da ya tabbatar ta cinye sannan shi ma ya miƙe yana cewa, mu je na raka ki wurin Hajiyar. Tare suka jera har gidan Hajiya. Tana sallar Hasan da suka shiga a ƙaramin falonta. Sai da ta idar da ta shafa addu'o'inta sannan ta juyo gare su cikin matsananciyar ƙauna ta miƙa wa mai hannu. Zo da wannan kusa da ni ɗiyata. Sai ga su ba su ma sun fito suka gaida yayansu wanda ya maida hankali ga amsa kiran da ke shigowa cikin wayar shi. Da ƙarshe ma fita ya bar su bayan ya faɗa wa Hajiya zai je ya raka bakin shi airport. Su Amina kamar su cin su haɗiye Mero, nan ta wuni sir tare da su. Bai dawo ba sai bayan la'asar. Lokacin da ya shigo tana kicin ita da Saba suna haɗa abincin dare. Hajiya na falo ta ce, sai yanzu? Ya ce, wallahi kuwa, ai bakin nawa ne suna da yawa kuma jirage daban-daban za su shiga, amma dai alhamdulillah duk sun tafi, sai fatan Allah ya sauke su lafiya. Hajiya ta kwalawa mai kira ta fito ba tare da ta iya haɗa ido da Amirin ba, wanda ya bi ta da kallo kamar bai santa ba. Ta rusuna gaban Hajiya ta cike da girmamawa ta ce, Hajiya, shi miji idan ya dawo yana buƙatar kulawar matarsa ta hanyar yi mashi sannu da zuwa da ba shi abu mai ɗan sanyi ya sha kafin a gabatar mashi da abinci. Da haka ki bi shi ku tafi. Samina za su shigo muku da abincin idan an ƙarasa. Cikin jin nauyi ta ce, to Hajiya. Shi abin ma dariya bashi, wai wannan katuwar ake koya kula da miji. Hajiya bata san yaran zamani da wayansu ake haifar su ba, balle mai rarrainan Dina. Kula da miji sai dai ta koya wa wasu, sai dai in bata sa kanta ba. A bedroom ɗinta ya cin mata tana ƙoƙarin sauya kayan jikinta. Duk dauriyar shi da jarumtar shi ya kasa sarrafa kanshi, don haka ya hanzarin komawa da baya ya ja mata ƙofar. Ta saurin juyowa amma bata ga kowa ba sai ƙarar rufe ƙofa. Ta ci gaba da abin da take yi kamun ta juyo sallamar Amina da Rayya a falo. Ta fita suka aje abincin a dining. Suka yi yar hira, basu jima ba suka fita. Bata san ɗakin da ya shiga ba, ko ta sani ma ba za ta shiga ba, don haka ta zauna nan falon tana jiran shi sai zuba kamshi take yi. Zamanta da wajen mintuna 20 sannan ya fito, da alama wanka ya fito. Wannan karan cikin shigar ƙananan kaya, farar shirt ɗin Tommy Hilfiger da baƙin wando Tokyo sai Miyaki ne ke tashi. Mero ba daga Bata ɗaga kai a hankali tana kallon shi ba. Wani irin abu na tsirgawa cikin jikinta yana tada tsigogin jikinta. Kallo ɗaya ya mata ya karanto halin da zuciyarta da magangar jikinta ke ciki. Ya murmusa ya ɗaga gira ta ƙara rikicewa. A rashi ya ce, munafuka, idan dai dan wannan Amirin ne yarinya, to kwalelanki har sai kin so shi, kin ƙaunace shi tukunna. Kirikiri kin faɗa mishi cewa ba kya son shi, don haka wannan jikin ma da kike wa marmari ba za ki same shi ba. Abincin da Mairo bata iya ta ci ba kenan, saboda ganin take yi kamar Amiru yana karanto zuciyarta. To da gaske hakan ne, tunda yake shi din ba yaro ba ne, ya fita ilimi da hankali. Yana kallon ta sai ta cika cokali take yi cikin abinci, ta kasa ko loma guda ɗaya. Shi kuwa cin abincin shi yake cikin nutsuwa da nishaɗi, yana kallon ta a kaikaice. Wani zubin yayi murmushi, wani zubin ya girgiza kai. Wannan karan bai takura ta ba da lalle sai ta ci ba, dan ya tabbata ba za ta ci din ba, dan Abdulrahman Gaya kaɗai take so ta ji a jikinta. Ƙararrawar ƙofar shigowarsu ta yi ƙara. Wannan ne ya ceci Mairo daga kai kaifafan idon Amiru. Da azamar ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe. Ta sha mamakin ganin Daddy da kansa, cike da girmamawa ta bashi hanya ya wuce. Sai da ya zauna a sita ta zube a ƙasa tana gais da shi. Ya ce, yaya baƙunta Maryamu? Ta ce, alhamdulillahi, babu wata matsala in ce ko? Ta ce, babu Daddy. Amiru ya bar kujerar shi ya iso inda Daddyn yake, ya zauna a gefensa suka soma hirarsu. Ta miƙe ta je kicin ta kawo mishi ruwan Eva mai sanyi da lemun shani. Sannan ta gabatar mishi da abinci. A nan ne ya murmushi ya ce, lemun kaɗai zan sha Maryamu. Na hajjiyar ku yana can yana jira na, kada in ci a wajenki in je in kasa cin nata. Ta murmushi ta ce, to Daddy, babu komai. Ta koma ɗaki ta bar su don su gana. Yau ma irin kwanciyar jiya suka maimaita, wato shi yana bisa kilishi, ita tana kan gado. To haka kwanakin da suka biyo baya, idan ka gansu a gaban Hajiya da Daddy ko su Amina, ba za ka taɓa zaton cewa zaman 'yan murna suke ba. Kowanne yana ji da miskilanci, ya kasa kwantar da kai ga ɗan uwan shi. Ga ita Meru, a ganin ta shine namiji, shi ya kamata ya nuna mata kulawa irin ta kowanne ma'aurata, amma ba ita ba. Shi kuma Amira a nashi ɓangaren ya riga ya saba samun tarairaya ta ƙarshe daga baturiyar matar shi, kamar ta goya shi. Bai san cewa matar Bahaushe ba matar Bature akwai wasu manya-manyan bambance-bambance ba. Hakika mu Allah ya bamu wannan darajar ta kamun kai da alkunya, wanda ya zama kowane irin namiji, duk kyau, aji, mukaminsa da iliminsa, dole ya lallame mu idan har yana son ganin yadda yake so. Yau Juma'a ta tashi da kewar Dina ƙwarai a ranta. Ba abin da take so irin ta ji muryarta. Ya dawo daga sallar Juma'a shi da Daddy daga babban masallacin Abuja, kamar yadda suka saba kowane sati idan suna nan. Ta rasa yadda za ta yi ta roƙe shi ya bata aron waya. Dabara ta faɗo mata, don haka ta nemo biro da 'yar takarda ta rubuta mashi, ta soke a jikin ƙofar ɗakin da ta tabbata shi ne nasa. Ya zo shiga ɗakin don sauya manyan kayan da ke jikinsa ya cimma saƙonta. Ya murmushi ya sumbaci takardar ya share ta, bai ce mata komai ba. Sai da daddare sun yi shirin kwanciya, bayan ya jefa filan shi ya miƙe, ta zuba tagumi a gefen gado, abin duniya ya dame ta. Idan jurinta muskilanci ta gamu da wanda ya fita muskilanci. Ta jiyo kaɗan, ga dukkan alamu barci mai nauyi ya tafi da shi. Cikin sanda kamar barauniya ta iso gaban shi dan ta ɗauki ɗaya daga cikin wayoyin shi, sai taraf ya damƙe hannunta ya kuma buɗe lipsassun idanun shi a kanta. Kunya ta duniya mai ta gama jinta, ashe ba a yi komai ba sai sanda ya fusgo ta ta faɗa gaba ɗaya a jikin shi. Ta rasa inda za ta saka kanta don kunya, fargaba da tsoro. Jikinta ya soma rawa kamar mazari, amma hakan bai sa ya cika ta daga sassauƙan riƙon da ya yi mata ba. Duk yadda ya so da su haɗa ido, amma ta ƙi. Son mijinta da ƙaunarsa ke ne farar ɗaya suka tsarga a zuciyarta. Ya ɗago fuskarta daga ƙirjinsa a wannan lokacin ya yi nasarar hango cikin ƙwarar idanunta. Ya ce, sata ko Mero? Ta ce, a'a, ina so in kira Anti Dina ne, kuma na faɗa maka ai baka bani ba. Ya ce, ni ban kai ƙararki wajen Anti Dina ba, sai ke za ki kai ƙarata? Ƙamshin mouth fresh ɗin shi na fuskarta. Ta ce, me za ka yi min da zan kai ƙararka? Kuma ni me na yi maka da za ka kai ƙarata? Ya ce, kin yi min laifuffuka da yawa Mero, waɗanda idan na faɗa wa Anti Dina sai ta zane ki. Da me da me laifuffukan nawa? Ai baki ma san su ba ma ko? Da na sani ba zan tambaye ka ba. Ya ce, to sun kuyo nan na faɗa maki. Kin ga na farko, ba kya gaishe ni da safe, sannan ba kya zuwa ɗaki na taya ni kwana, sai dai ni na biyo ki ɗakin ki, sannan idan na biyo ki ba kya haɗa makwanci da ni, sai ki bar ni a ƙasa ki ɗare gadonki. Haka Dina ta faɗa miki tana yi wa Habibu, ko baki ga har kaya ta take saka mishi ba? Amma ke bana jin ko idan inda nake wanka kin sani a gidan nan, ko dan har yanzu ba kya so na. Ta ji zafi a ranta ta ce, maganar ina son ka ko bana son ka, tunda mun riga mun kasance cikin inuwar aure, to bata taso ba. Bare kuma ni wallahi ban taba jin kiyayyar ka a raina ba, ko wancan lokacin da na faɗa maka.
Na faɗa ne kawai don ban amince da irin son da zuciyata take yi maka ba. Ya limshe ido a hankali tare da sake yi mata muhalli cikin nimtaccen ƙirjin shi mai cike da gargasa. Ya ce, wani iri ne shi wancan son? Ta ce, irin na shirme. To yanzu fa, Mero, Meron, yanzu kina so na? Sai ta yi murmushi irin wanda bai taɓa gani bisa siraran labbanta ba. Wannan kaɗai ya tabbatar mashi da cewa ya gama mallakar soyayyar Meron, saura da me? A take shi ma ya soma mallaka mata tashi cikin wani irin salo mai ban mamaki da Mero bata taɓa tunanin akwai irin wannan soyayyar a duniya ba, ko da a duniyar karance-karancen novels ɗinta kuwa. To, masu sauraro, ku dakace mu a feji na gaba don jin yadda soyayya za ta kasance. Nan za mu dakata, ni Mami ba nake cewa mu wani lafiya.